Hiba, babu babi wanda zai yi bayani akan kyauta. Idan mutum ya yi kyauta, duk da kyautar kala-kala ce, idan mutum ya yi kyauta ko kuma zai yi kyauta ko kuma ya yi kyauta, meye matsayin in ka yi kyauta ka dawo ka ce ka fasa? Ana yi. الحديث 85 بعد المئتين، حديثي نا 285، أنا عمر رضي الله عنه، an karɓo daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce: hamaltu ala farasin fi sabilillah. Ya yi kyauta da doki cikin ɗaukaka addinin Allah. Wanda ya ba wannan dokin, fa adha'ahu alladhi kana indahu, wanda ya kasance dokin nan na hannunsa sai ya tozarta dokin, ya ga dokin ya lalace, ya kanjame. Ana jina da kyau? Fa aradtu, sai ya nufi, shi sai na Umar kenan, ana ashtariyahu, ya ce sai na nufi da in saye shi. Wa zanantu annahu yabi'uhu bi rukhusin, a zatona zai sayar min da shi da sauƙi. An fahimta kuwa? Doki ne sai na Umar ya ba da shi fi sabilillahi. To sai ya ga wanda aka ba wa dokin ya kasa riƙe shi yadda ya kamata, sai ya yi nufin da ya sayar da sai dokin. An gane? Kuma yana ganin cewa tun da yanzu ƙarfin dokin da ƙoshin dokin ya yi ƙasa, to in na nemi a sayar min ai zan samu ɗan sassauci. An gane ko? Fasa'altun nabi. Dama mutanen kirki, da mutanen kirki duk abin da za su yi to sai sun tambayi malami idan ba su sani ba. Mutanen da kowane gida za ka samu, kowane gida akwai wanzamin gidan. A da fa akwai wanzamin gidan. Idan yaro bai da lafiya, wanzami za a je a gayawa. Idan kaciya ce, wanzamin nan za a gayawa. Idan aski ne, wanzamin nan za a gayawa. Haka ne? Sannan kuma yana kowane gida yana da malaminsu, suna da malami nasu wanda kowace irin matsala ne malam za a je a gayawa. Saboda haka in wani abu za su yi, malamin nan fa da shi za su yi. In wani malami ma ya faɗa musu wani magana, sai sun dawo wajen wannan malamin sun ce yaya abin yake. Idan ya ce ba matsala, shi kenan. An gane? Sai duniya ta zauna lafiya. Amma da al'umma ta koma ta ce kowa ya zace shi ma malamin kansa ne, shi kenan sai ta hargitse. Malamin ma bai shige a zage shi ba, ko ba haka ba ne? Fasa'altun nabi, sai na Umar ya ce sai na tambayi annabi. Faƙala, sai ya ce: la tashtarihi, kada ka saye shi. Wala ta'ud fi sadaqatika, kada ka dawo cikin sadakarka. An gane ko? Wa in atakahu bidirhamin, ko da ya baka shi da dirhami, fa inna aida fi hibatihi kal aid fi qai'ihi, mai dawowa cikin kyautarsa kamar mai dawowa ne cikin amansa. Mutum ya yi amai kuma ya dawo yana lashewa. Duk abin da kai kyautarsa, duk abin da ka ga wannan abin yayi, ko kallonsa karkai, ka riga ka gama da wannan. An ji? Kaga sai na Umar cewa fa ba cewa yana so a dawo ya fasa ba, a'a, to ya sayar mar. Manzo Allah ya hana shi, ce karkai. An gane ko? Al hadisi sadis wa samanuna ba'da al mi'atayn, hadisi na 286, an ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, haƙiƙa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: al'aidu fi hibatihi, kaga mai dawowa cikin kyautarsa, kal'aidi fi qai'ihi, kamar mai dawowa ne cikin amansa. Wa fi lafazin, a cikin wani lafazin, fa inna alladhi ya'udu fi sadaqatihi, kaga haƙiƙa wanda yake dawowa cikin sadakarsa, kalkalbi, kamar kare ne, yaqi'u, da yake amai, Summa ya'udu fi qai'ihi, sannan ya dawo cikin amansa. A taƙaice, duk wanda ya kyauta to ya yi tafi sabilillahi, ya bata kenan har abada. Duk da kyautar kala kala ce, haka ne ko? Akwai kyautar da mutum zai yi ba dan Allah i ba. Duk wanda i wa budurwarsa kyauta, ai ba dan Allah i ba. Ko dan Allah kai, Yusuf? Dan Allah kai? To duk wanda ya ba wa budurwarsa kyauta, ƙarya yake, ba dan Allah i ba. Ka ƙunzige abinka, ba maki mahaifiyarka tana gida, kafin ka fito tana nema, ta ce ka ba ta 'yar 200. Ka ji tana tambayar wani ƙaninka ko wanka, kai kuma ga kuɗi wajen 5,000 ka lissafa. Kana shiga sai ka ce, "Umma, da Allah akwai 'yar 50 ne?" Kaga tunda ka tambaye ta 50, ai kaga ba ta tambaye ka wancan ba. Ka je ka bayar. Me yasa ka bayar? Saboda wannan kyautar wani abu kake so a wajenta. Menene? Ta so ka ko ta ƙara son ka, haka ne? Ko ka burge ta. Amma lokacin da kake bata, ko Allah baka dosa ba, ko ka kalla Allah? In kaga ta yi farin ciki, har wani daɗi kake ji. To shine ladan. Babu al'adil bainal auladi fil atiya. Babi da zai magana akan adalci tsakanin ‘ya'yaye a wajen kyauta. Alhadisi sabi wa samanuna ba'da al-mi'atayn, hadisi na 287. Anin Nu'man bin Bashirin, daga Nu'manu ɗan Bashirin, ƙala ya ce, tasaddaqa ali alayya abi, babana yayi min kyauta, bi ba'd malihi, da shashin dukiyarsa. Faƙalat ummi, sai mahaifiyata ta ce, yaya sunanta? Amurata bintu Rawaha, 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 an gane ko? La arda, ta ce ban yadda ba. Ya ɗau kyauta ya yi wa ɗansa, ta ce wallahi ban yadda ba. Hatta ya shahada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka je ka gaya wa annabi, annabi ya shaida. Fantalaka abi, sai babana ya tafi, ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, izuwa ga manzan Allah, liyushhidahu ala sadaqati, dan ya shaida masa akan sadaka kyautar da imin. Faƙala lahu Rasulullahi, sai babban manzo ya ce da shi, a fa'alta hadha bi waladika kullihim? Shin ka ba wa shauran ‘ya'yan naka, ko kuma gaba ɗayan ‘ya'yan naka ka bawa? Ƙala la, sai ya ce a'a. Ƙala, sai babban annabi ya ce, ittaqullaha, ka tsoraci Allah, wa adilu baina auladikum, kai ku yi adalci tsakanin ‘ya'yayenku. Faraja abi, sai babana ya dawo, fadar da tilka sadaka, sai ya ƙwace wannan sadakar, wannan kyautar, ya fasa kenan. Wa fi lafazin, a cikin wani lafazi, ƙala ya ce, fala tushhidni, fala tushhidni idan. Manzo Allah ya ce ba zan yi shaida akan wannan ba. Fa inni la ashhadu ala jawzin. An gani ko? Ni ba zan yi shaida akan zalunci ba. Wa fi lafzin, a wani lafazin, fashhid ala hadha gairi, ka nemi wani shaidan ba ni ba. An ji? Alhamdulillah. Manzo Allah sallama ya hana kana da 'ya'ya kai musu kyauta, kai ba wani kyauta ba kai ba wani ba. Gani Umanu ya yi wa ɗansa kyauta, sai mahaifiyar ta ce a'a, a bawa a dai a nemi manzan Allah. Wato ba wai shaidar annaba ake nema ba, shin kamar in an je an gaya masa zai tabbatar gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, ya yi ko bai ba. Amma yanzu in kana da mata da yawa, ba ɗaya ba, ita babban burinta a ɗauka a bawa ɗanta, ko haka ne? A ɗauka a bawa ɗanta, ɗan kowa ma ya rasa. To waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwa da suke haddasa gaba a tsakani. Wane ya ce babansa ya fi son sa, Shi babansa baya son sa, an gane ko? To tunda ba zai iya tunkarar uban da wata magana ba, saboda haka sai ya ɗau karan tsana ya sa wa ƙanin nasa ko wan nasa. An fahimta? Gudun waɗannan abubuwa, maza Allah ya ce to ku yi adalci. Ba yadda za a yi ka zo ka ba su kuɗi, sai ka ba wa kowa 1,000 ɗai, ko kuma kai wannan babba 1,000, mabiyinsa ba 200, mabiyinsa ba 200, ba wanda zai ji haushi. Haka ne ko? To ka daidaita tsakani. Ko kuma a kai shi daidai, kowa ka ba shi iri ɗaya, to saboda haka babu wanda zai ji wani abu daban. An fahimta ko? Waɗannan abubuwa su ne suke haddasa mana kowace irin fitina a gidaddaji. An gane ko? Ba iyaye maza ba ne, majority mata ne suke haɗawa, saboda kullum ita babban burin mace ɗanta ya fi na kowa. Haka ne? Amma shi uba a gidansa ba shi da wani buri da zai ce ɗakin nan ya fi na kowa, so yake duk ɗakunan su fi, duk ɗakunan su yi sama. Haka ne ko? Saboda haka idan Allah ya baka haihuwa, ya baka ‘ya'ya, gaba ɗaya amana ce kuma jarrabawa ce. Kamar yadda za ka shiga ɗakin jarrabawa ka ci ko ka faɗi, to haka idan Allah ya baka ‘ya'ya zai ma tambaya a kansu. An gane ko? Shin ka yi adalci tsakaninsu ko baka yi adalci tsakaninsu ba? Shikenan. Duk da za ka iya samun wanda yana da biyayya, wannan ko bai da biyayya. To akwai guraren da aka yadda ka iya yi. Misali, mutum ne bai da lafiya, ana ji, aka kai shi asibiti, sai aka ce ₦50,000, sai ka ba da 50,000 aka yi, shikenan ragowar ma duk sai ka zo ka ba su 50,000? Ba haka ba ne. A aurensa ne ya tashi, sai kai masa lefe, ka ba shi gida, shikenan ragowar ma duk sai ka ba su. An ji? To irin waɗannan abubuwan ban da irin waɗannan. Amma a'a, kai ma ka san wannan abun ba zai yiwu ka ba wa wani ba, kawai bari ka tura wa wani. An kiyaye? To wannan ba kyau. Allah ya kiyaye. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Alhamdulillah. Akwai tambaya kan karatuttukan?